Afghanistan ba a musu mulkin mallaka, ba a taɓa yi ba, ba kuma za a yi ba. Duk zaman Amerika da kaga ta yi, wallahi tana son ta gudu, kamar yadda Rasha ta gudu. Ba Rasha ta fara yi ba, Ingila ta fara yi. Ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, Turawa suka ga wuta ta yi wuta, Turawan Ingila suka ɗaga farar tuta suka yi saranda. Amma kwamandan Afghanistan bai yarda da wannan saranda ba. Abin da ya ce, aje a tambayo su me ya same su, me ya faru, abincinsu ne ya kare ko makami, mu taimaka musu, dan mun fara yaƙi wallahi sai mun gama. Yawo. Kuma sai da suka gama din, duk suka kashe su kaf, sai mutum ɗaya. Ina jin kila ma an bashi ne don ya kai labari. To me ya ba su wannan? Musulunci. Kuma wannan shine ba a so ya ci gaba. Shi yasa yanzu da suka dawo, su kafirci suke yaƙa. Sun gama da wancan manyan kafiran, amma a lokacin Amerika ta taimaka musu, don Amerika ta yi musu training har su Usama bin Laden. Saudi Arabia ta biya, da yake Saudi Arabia a hannun Amerika take har yau, sai abin da ta gaya mata. Waye kafa Saudi Arabia ma? Turawan Ingila da taimakon sojojinsu da suke Masar da sauransu. Yanzu Amerika ta karɓe. Shekarun baya na karanta John Parkin, malam, idan ka samu da John Parkin, yana dan a website, akwai littafai da ya rubuta. Ɗaya daga ciki, Confession of an Economic Hitman, Confession of an Economic Hitman. Yana cikin manya-manyan mutane na wato masu leƙen asiri na Amerika, wanda ba abin da Amerika za ta yi a wasu ƙasashe sai da hannunsu. Irin yadda ta shirya ma Saudi Arabia yadda za ta riƙe ta mata mulkin mallaka a wannan zamanin, da shi da hannun shi a ciki. John Parkin littafi ya rubuta, har ya yi babi biyu akan wannan, yadda shirin da aka yi ma Saudi Arabia. To kuma abu ya kan kama. Dan ni dai na je wani aikin haji shekara 3 kenan ko 4, sai waɗansu 'yan Makka suke tsegunta min, gwamnan Makka ya rufe makarantun Ƙur'ani fiye da 400 da da'awar cewa ba Larabawan Saudi Arabia sai 16 'yan Saudi Arabia Laraba da suke kura nan, duk wasu ne baƙaƙen fata. Wannan ba hujja ba ce, ya faɗa ne kawai. Suka ce rikici ya shiga tsakanin shi da ministan ilimi. Ministan ilimi ran shi ya ɓaci, dama yana da ciwon hauhawa jini, ya tashi ya mutu. Wannan ya tuna min da abin da na karanta a nan Najeriya. Aisha Umar Yusuf, matar shugaban Trust, jaridar Trust, ta rubuta wani article. Tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske, don suna da wata jarida ma, Muslim World View. Kamar yadda take gaya min, wani babba, me na ku na sa wani Muslim World View, wai su ba su yadda ma da sunan ba. Musulmi ba yi da ƙarfin halin ma ya nuna shi musulmi ne, ya lalace, ya samu rauni saboda ba imanin, ba waɗannan akhlaq da muke magana a kansu. To ita ta rubuta lokacin da Sultan abin Abdullah, Almalik Abdullah ya zama shugaba bayan mutuwar Fahad, ta rubuta buɗaɗɗiyar takarda zuwa ga Sarki Abdullah, an open letter, aka buga ta a Weekly Trust. Ni na da ita a aje. A ciki tana musu kira cewa kar ku saurari, ku ne za ku kare musulunci, kar ku saurari Amerika da Turawan nan, dan duk abin da kuka faɗa ba sauraron ku za ku yi ba, sauraron su za su yi ba. Duk sun ɗauka 'yan ta'adda 'yan Saudi Arabia ne. Shi yasa waɗanda ake da'awar wai sun sa bam a 9/11 cewa 'yan Saudi Arabia ne. Ni na karanta wani littafi, Stranger Than Fiction, har da hotunan su, amma kuma suna nan da rai, ƙarya aka yi musu. To shine take cewa ku dai ku tsaya ku taimaka ma musulunci. Na ji an ce an cire ayoyin jihadi a cikin manhajar karatun Saudi Arabia don kada a haifar da 'yan ta'adda. Kuma muna jin waiwai, ina fata ba da gaske ba ne, cewa an ce a kulle makarantun Alkur'ani saboda a nan ake kyankyankashe 'yan ta'adda. Ni kawai ina jin wannan labarin sai na tuna da wannan.
Abin da ya faru kenan, saboda mulkin mallaka ya kai haka. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da suka ce za su lalata su, su ɗauki 'ya'yansu kai su, su aje su, su yi musu tarbiyya a can wajensu. To yanzu ya wuce wannan ma, har an buɗe wata makaranta ta haɗa maza da mata, wadda ita ce farko a Saudi Arabia. Ana nan an kafa ta a, ina jin a Riyadh ne ko a Riyadh. Kuma a nan Najeriya suna nan suna mana wannan dasisar. Akwai wani shiri wanda yake ake a ɓoye, ba wai a ɓoye ba, sai wanda suka sani. Ni ma dalili ne na sani. Wai wani shiri ne YES, sunan shi YES, Youth, YES, Youth Educational Study. America ce take biyan kuɗi wajen dala dubu, na manta dubbannin dalolin, yana nan da ina da takarda a kai, don babban ofishinsu na Kaduna. Kuma a cikin wannan tsarin an riga an samu waɗansu, an ɗebe su daga Kano sun yi wannan. Ba course ba ne, za a zaɓi yara na 'yan secondary school hazikai, sai an tace, a kai su America su shekara guda. Ba karatu za su yi, za a dinga kai su, a haɗa su a cikin wani gida, a cikin iyali su zauna, a kai su nan, a kai su nan, wai saboda a yi musu girka, wai su fahimci tsarin yadda ake shugabanci, su fahimci yadda ake juriya ga wanda yake ya saba ma abin ra'ayinka ko kuma addininka. An yi wannan abu, akan tafi da yaran ne da malamansu. An yi a Sokoto, an yi a Kano. To yanzu suna da alumni, tsofaffin wancan yara da suka yi wannan, sun kafa ƙungiya. To America za ta dinga bin diddigin sai ta ga sun zama shugabannin ƙasar nan. To shine ake ta mana, sunan shi YES. Aka kawo shi za a yi a Zamfara. To alhamdulillah, ina cikin wata council da muka shura al'amarin. Ba sa so, su kuma suna ɗokin wai 'ya'yan za su tafi ƙasar America. Ku dinga musulmi su dinga neman su zage kama akan wai kana kau da sharri, kana ɗoki za su tafi America su zama Turawa. To sharrin da ake shirya mana ya fi gaban haka. Akwai wata ƙungiyoyin da ke ƙasan nan na ɓatar da mu da lalata mu da daƙile yawan mu. Duk duniya ba inda ake aika da ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar Najeriya. Yanzu duk ku san Action Aid ba, wadda aka kafa ta aka yi mata rajista a Netherlands. Ba ku san Pathfinder ba, ba ku san Futures Group ba, waɗansu ma ba su san UNICEF ba, waɗansu ba su san ƙungiyoyi na nan bila adadi. United Nations Population Fund duk da yawan ba ku santa ba, wanda tana nan ita yanzu wata doka take so na kare wai 'yancin mata a jihar Kaduna a kafa ta ƙarƙashin wata ƙungiyar kare haƙƙin mata, RAPA, wadda Fati Abdulsalam take shugabanta, wadda wannan Hawa Mahadi ita kuma take ita ce sakatariya. Kwanan nan suka yi taro, ni ma sun gayyace na ki zuwa saboda zuwan sharri ne. Za su yi amfani da sunanka ka isa, sai a jero sunanku ga wanda suka zo suka tabbatar, sai abin da suka ga dama suka yi, baka da iko. To gara karka je. Sharri iri-iri gayi nan ana gurɓata mu. Wannan maganin wannan shine gaskiya mu tsunduma cikin neman ilimin nan wurjanja. To ina
Watakan jama'a, Donald Trump ya yi U-turn, ya dawo baya, ya dawo ya gyara wasu maganganun shi da ya saka kwanaki. A inda kwanaki dai an samu bayanan sirri cewa Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, shine ya dinga roƙon shugaban ƙasar America ne ya taimaka kai ya kai ma ƙasar Iran hari, sakamakon idan ya kai ma Iran hari, to fa su ba su san wani hali ya su shiga ba sakamakon hare-haren ƙasar Iran. Kuma inda aka gano cewa 'yan ƙasar Isra'ila sama da kwana 4, zan ce muku, suna nan a ƙarƙashin ƙasa, watan bunker shell kenan, suna nan sun ɓoye a wannan wajen sakamakon suna jin tsoron a kowane lokaci Iran za ta iya kai musu hare-hare. To wannan dalilin yasa 'yan ƙasan gaba ɗaya a firgice suke, an rasa ina za a yi, kowa ya riga ya fita bar gidansa, dangi da family da waye-waye duka an fita an koma ana ɓoyewa a cikin ginin ƙarƙashin ƙasa saboda hare-haren ƙasan Iran.
A wannan lokacin Benjamin Netanyahu, Prime Minister na ƙasar Isra'ila, ya roƙa shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da cewa ya taimaka kai ya kai ma ƙasar Iran hari, sakamakon hare-haren da Iran za ta kai musu fa sai a hankali, suna gujin wannan hare-haren, kawai ya dakata da wannan hare-haren da kai ma ƙasar Iran don su ba su gama shiryawa ba. To a wannan lokacin ne bayani ta ƙara karaɗe ko ina kafafen sada zumunta na duniya, aka ji wannan labarin, ya koma ana ma Benjamin Netanyahu dariya. To sai yanzu shugaban ƙasar Amerika ya fito don ya ƙara gyara wannan magana. Yake cewa wai shi da kanshi ne, shi da kanshi ya shawo kan kanshi, shi da kanshi ya ba ma kanshi shawara na cewa ya fasa kai mawa ƙasar Iran hari, amma babu wanda ya convince ɗin shi, babu wanda ya lallaɓe shi, ya lashe shi, ko ya ba shi shawara na kar ya kai mawa ƙasar Iran hari. To wannan magana dai da ya faɗa, ko in aka ce idan mafaɗin magana wawa ne, mijinta wawa bane. Yanzu dai ku yan comment section, na bar muku wannan ansan a hannunku, ku ba mu wannan ansan. Kuna gani ke gaske ne abin da shugaban ƙasar Amerika ya faɗa cewa shi da kanshi ya ba kanshi shawara kar ya kai mawa ƙasar Iran hari, ko ba gaskiya bane, Benjamin Netanyahu ne ya roƙai ya taimaka kai ya kai mawa ƙasar Iran hari? To za mu ji daga bakin ku, ku sa mana a comment section.